Wayannan takardun na kawo maka.
Amma ba za ka duba wannan maraicin ta ba.
Ina so da yanda za a yi. Dan Allah ka taimaka.
Ya kowa san da Ilham take ma Safwan. So kake wannan yarinyar ta shiga wani hali?
Yanzu allo ne a hannunki.
Ba dai ta mutu ba.
Abba, abun fa ba kamar
Amma ba za ka duba wannan lamarin ba.
Kuma san me kika rubuta? Kuma san yaya zaki ki wanke.
Na san kai kaɗai ne za ka min abin da nake so, domin na san yadda kake son 'yan mata.
Babu abin da zaki faɗa domin ki kare kanki, Laila.
Fatan nasara.
Me zaki gaya mun?
Tare da samo maka wasu bayanan a kanta.
Na rantsi da Allah, da abin da ya sami take sani ke ma, wallahi idan ta mutu ke ma sai na kashe.
Zan yi wa Daɗi magana.
A haka yake tunanin zaki samu biyan buƙata?
Mahaukaci ina ce ke an gaya miki mutum dabba ne.
Ya kake ɗaga hankalinka akan wannan magana?
Kina ji na ko? Ki taka a dakata.
Yusra Smart Services Limited, common with the tragic melodrama title, Nafisa, Nafisa.
Waye mata allura kuma ka gaya mu? Matar da za ku allura kuma?
To kowa sai an nemo shi.
Ba na kike faɗan irin wa'annan maganganun akan Nafisa?
Na san aikin da na sa ka ba lallai ka mun ba, shi yasa na ce bari in ɗau mataki da kaina.
Mashin an kasa samun tsayayye.
Yayin da zan mallaki Abubakar a hannuna, kin ga kwasai yadda na yi da shi.
Kin ɗauka mami ba za ta gaya min ba ne?
Story screenplay, Yusra Shua, honesty is the best policy. Betrayal, conflict, sabotage, and negligences.
Idan na ƙara zuwa gidan nan, ka jawo yaron nan kunne. In ya ƙara cewa in je in gaida amarya, da shi da amaryar sai na niƙa su.
Ba da wannan matsiyaciyar
Ke a ƙaƙaba min ke bana ƙaunar ki kuma sannan ki mare.
Ba zan mare ka ba, baka ga me ka mun ba.
Domin duk abin da haƙuri bai baka ba, rashin sa bai baka.
Nafisa, Nafisa.
Inda Abubakar ne.
Ko so kuke kawai na mutu ma kowa ya a cikin gidan nan ne wai ni?
Ba na buƙatar.
Kin fi so ki zauna a gidan babanki.
Nafisa!
Na tsane ki, Ilham.
Ko da wani kaji zai faɗa mata wannan kalmar, sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Dalar
Produced by Yusra Shua, find out in Nafisa, and directed by Kamal Mijinyawa.
Kowace irin wuta ce in daddatsa ni za a yi, sai na nema wa ɗanka farin ciki.
Kar ku je ku kashe wa yau Allah auren.
Me kike tunanin 'yan cikin gidan nan za su ce?
Kowa ya san abin da yake faruwa.
Nafisa,
Son ka jigo ne da ya ratsa sassan jikina.
Soyayyarki ta gama cika a ko'ina a zuciyata.
Rashinka a rayuwata babbar masifa ce.
Kin yayyafa wa zuciyata ruwan soyayyarki, kamar yadda ruwan damuna yake sauka da wadatacciyar ni'ima ga dukkanin tsirrai.
Haƙƙina ne na baka dukkanin cikakkiyar kulawa, na kula da kai sannan kuma na tarere ka.
Ina son ka kuma zan iya rayuwa da kai a kowane irin yanayi.
Idan kaga kare yana sunsunan takalmi, ɗauka zai. Maso ɗan tsuntsu shine yake bin sa da jifa.
Ita inda aka hau ta nan ake sauka.
Gishiri da sukari suna kama da juna, amma ɗanɗanonsu a baki ba iri ɗaya ba ne ba.
To amma in ban da karan bani, me ya kai akuya gaishe da kura haramunta?
Aure lokaci ne, ni ma nawa yana zuwa, kawai ku bar ni. Kun ishe ni da tambaya, nufi na Allah ne. In ya zo a yanzu ma za a ɗaura.
Kai ne kake da wani sirri wanda ba ka son kowa ya sani, sai maƙiyinka yana bibiyar ka, yana so ya ga ya rusa ka. In kai ne, ya zaka ji?
Dole ne in nemo su ko ta halin kaka.
Ka san addini ya ce wala tajajjasu.
Wala tajassasu ake cewa.
Ina yarinya?
A kashe ta.
Wace ce? Wace ce?
Na rasa ka na gummace na kashe ka, in ya so ni ma na kashe kaina.
Wace ce? Wace ce? Wace ce?
Hello, assalamu alaikum al'umma maza da mata, sunana Bello Fresh dan mama.
Sunana Muhammad Awwal wanda aka fi sani da Austin ne.
Sunana Maryam Abdul.
Ni ne darakta kuma edita na wannan waƙoƙi.
Ina mai farin cikin sanar da ku tare da tallata muku sabon kundin waƙoƙi na wanda zan sake bidiyo and audio.
Ina farin cikin tallata muku sababbin bidiyon waƙoƙinmu.
Waƙa ta farko ita ce Kyakkyawar Zuciya. Kyakkyawar zuciyar ki ce.
Ta bayyana halin ki sahibana yadda da ke, ke ma yadda da ni.
Kyakkyawar zuciyar ka ce ta sani nake son ka, kana raina da na yarda da kai.
Kyakkyawar zuciyar ki ce ta sani nake son ki, ko ina in za ki je zana raka ki a
The second one shine
Na ƙosa.
Ni na ce sai kai, za na so kai ma ka ce sai dai ni. Dan
Na ƙosa, baby na ƙosa, ni fa na ƙosa ga ranar auren mu da ke. Yaushe ne, yaushe ne, yaushe ne auren mu? Yaushe ne, yaushe ne, yaushe ne auren mu?
Na ƙosa, baby na ƙosa.
Na ƙosa. Baby na saba da ke.
Ni ma na saba da kai.
Alkawar daure ki riƙe.
Na baka nawa karke.
Tarko za mu tsallake.
Makiya za su farrake.
Daga ranar an bani ke.
Ni ma za a bani kai.
Ai na fi ki ƙosawa.
Na fi ka ƙosa.
Za ku iya samun waƙoƙina a duk wani kafan sada zumunta da kuke sauraron waƙa. Za ku iya samun waƙoƙina, audio na, sannan za ku iya sauke bidiyon waƙoƙina a YouTube channel ɗina mai suna Bello Fresh.
Wayyo, kada ku bari a baku labari. Ku garzaya YouTube channel ɗinmu mai suna Bello Fresh.
A garzaya a yi mana subscribing sannan a danna mana ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryen mu.
Da zarar na saki, Bello Fresh naku ne, ni naku ne, ina alfahari da ku.
Bello Fresh naku ne, yana farin ciki da ku masoyansa domin sai da ku zai samu abin da yake so. Mun gode.
Wani abu ma sai kun kalla. Mun gode, mun gode.
Kyakkyawar zuciyar ka ce ta sani nake son ka, kana raina da na yarda da kai.
Zuciya jigo ce ta musamman ga masoya.
Soyayya kalma ce ta musamman ga zuciya.
Kula da ke aiki ne a gare ni guda ɗaya.
Ka ɗauke ni muje soyayya mu zagaya.
Ni sai da ke.
La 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 hani ma sai da kai ka ji habibi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online idan ka shiga, rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online.
Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
To jama'a, a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Kamfanin da ya saba kawo muku fim ya ƙara zage dantse don ƙara kawo muku ne sabon shiri mai suna Ƙanwata Ce.
Ƙanwata Ce.
Wai me ya faru ne? Ƙawata, me ya faru? Babu komai.
Kago soyayya shi ya sa miki ba jayayya, wani ya so wani akan wani, wani ya ɗauki.
Yaya, daman kana nan?
Ina nan ƙanwata.
Ce ba laifina ba ne kanwa.
Ƙanwata Ce.
Shashancin banza kenan. Ta gudu. Ina ɗaukan maƙudan kuɗaɗe ina baka, amma kamo mace gagare ka. Wani irin sakaci ne da haukar banza. To na rantse da Allah, na rantse da manzan Allah, daga nan zuwa cibi in ba a kawo yarinyar nan ba, wallahi za ka yi ta rayuwarka.
Ƙanwata Ce. Ƙanwata Ce ya sami ingantaccen aiki daga gurin hazikan ma'aikata. Producer Awwal Escort ya samu nutsuwa da fasaha ta zamani daga gurin hazikin daraktan nan wato Abbatu Boys. Shine ya baje hajarsa ganin ya kawo muku abin da zai faranta muku rai kuma ya sa ku nishaɗi. Fim ne wanda ya ƙunshi abubuwa da dama kamar soyayya, yaudara, cin amana, zamantakewa da sauransu. Ku dai daɗin abun sai kun gani. Fim ne ya samu haɗin gwiwa da ƙoƙari da hazaƙa ta wajen kamfanoni ƙwaya biyu, Escopin Production Potiskum da Galaxy Global Film da ke garin Potiskum. Sabon fim mai suna Ƙanwata Ce. Ƙanwata Ce.
Haƙuri silar ɗaukaka ce, yi nazari ban so kaman.
Ashe ni da nake mahaifinka ba zan ma magana ka ji ba, ka mai da ni wani sha-sha-sha. Rufe baki da Allah ka wani hakurin mai zuwa ka ga.
A rabu da shi, ai mai addu'a.
Mai haƙuri shi ke dafa dutse sha romo, kai haƙuri nan gaba ƙwarai zaka sha kindirmo.
Masoyiyata ce, masoyiyata ce, ƙauna, ƙauna. Masoyiyata ke na zaɓa, ki zo ki ban so kaɗan na kurba, ke na karɓa sannan.
Haƙuri wata rana zama kai.
Harkar waƙan nan ba za ka bari ba ko? Ki gani nan, Adam ya zango, ka musu bureka, a dogon ja. Tun da kika ji wannan kalaman, wai ba shi ne yake cewa wai mata sun ta, wai sama mata, kuma har yanzu ba su yi kasan ba.
Ba a yi karkai kuka, silar ɗaukaka ce.
Sa'idawa, Sa'idawa, eh, Sa'idawa, D.O.D, O D.O.D ne, O.D, haka ne. Sa'idawa ƙarya kuke, Sa'idawa ƙarya kuke, Sa'idawa ƙarya kuke, ƙarya kuke.
Eh, Aisha Indo, Indo, Aisha Indo, Indo.
Na yo gaman soyayya idan dare na shirya. Aisha Indo, Indo, Aisha Indo.
Yes, yes, na gida studio.
Aisha Indo, Indo, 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 Aisha Indo, Indo. Jinin jikina
Farar budurwa mai kyan launi, san kishi yake da ɗalin lula ne. Ko da yaushe kin san ban da sukuni, sai na ganki. Aisha Indo, Indo, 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 Aisha Indo.
Eh, Aisha Indo, Indo, Aisha Indo, Indo, Aisha Indo, Indo, Aisha Indo, Indo. So maso wannan gane ƙoshin wahala ne, Indo. Wani ya dace.
Malam, ka sani ne ka tare ni akan hanya?
A'a, ai dalilin rashin sanin naki ne sanin sai da
To me dalilin ka na tsaye da ni?
Ina son wata magana ne idan ba za ki damu. Tun da na ga kin wuce ne gaskiya na ce ina son ki.
Ani na bawan Allah, kawai sai ka ce kana so na, haka ake soyayya?
Me laifin shi a ciki? Dama ai daga ganin farko yake fara.
Malam, da Allah ka kan hanya in wuce tun kafin yayana ya zo.
Ruwana da yayanki, ai ke nake so ba shi ba.
Yayanki na tarki marki zahiri da ɓoye.
Uban wa baka izinin kula kanwata?
Muna ɗan magana ne da ita.
Kuna dan magana da ita kafin biye ne?
A'a, ai haƙuri.
Hakuri. Kai ku sai ta mana hanya mana.
Kai, kai.
Ki so mai san ki Aisha a rayuwa, ki yarda cewa Allah ke cire damuwa, shine mai wahadaniya.
Allah ka daina mana wannan gajancin da Allah.
Allah ku dawo ku zanna, ku dawo ku zanna. Ce ya haka. Allah.
Oga, nan na wuce kanwarka a bayan gidan iyati mai koko tana hira da wani.
A wajen ina gan su? Na gane gane.
Mai gida baran gane shi ba, amma in na gan shi zan gane shi.
Allah ya biya, ku zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je.
Indo, ina miki magana dan yayanki dan ba shi kenan, ina miki magana ba ki tsaya ba. Yanzu ina yayan naki, ina daban yayan naki? Eh, da yayanki mara kunya, ina yayan naki yanzu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ɗan albarka.
Wallahi.
Hankali mana ɗan albarka. Sai ka je ka faɗi ka ji ciwo, daga ina kake ne?
Eh mama.
To, ni nan gani nan, miƙo min.
Nawa man ne? To nan ne?
Miƙo min, Allah maka albarka.
Yawwa mama.
Sai ina ka samu ƴar kaza mai kyau ɗan albarka.
Wallahi kiwo da kawo ni ma.
To ɗan albarka, ba komai, Allah ya raya ta. Ta ko kyakkyawa.
Wallahi kiwo kawo.
Kin ga iyayenki ya kawo kiwon kaza. Ki dinga kula kina ba ta ruwa.
Kiwo wallahi. A raba abinci na biyu, a ranga raba ana ba ta rabi.
To shikenan ɗan albarka. Ita ma za a mata kwanan ta na musamman, bari mu ajiye ta.
A ba ta rabi. Eh, a mata kwano, eh, a mata kwano.
Za a mata kwanan ta ɗan albarka. To yaya gajiya?
A kalau mama.
Ya labarin abokanan naka?
Ina nan mama suna rai wallahi.
To san da zuwa. Amma baka zauna a ranar ɗan albarka, wuta ne a gefen kar ka faɗa wuta.
Mama. Oh, wuta ko?
Eh, ɗan albarka, ko za ka shiga ɗaki ka kwanta ka huta.
Eh wallahi. Na gaji mama. Ai mun je farauta je gaba ɗaya.
To sannu, san ɗan albarka, Allah ya maka albarka.
Na gaji, na naki.
Ga ta nan. Nuna mishi hanyar mai kyau, ku kina kallon kika zolo da sai kallon kike yi.
Allah ya biya Indo, Allah ya biya Indo.
Ai shi waye ne ke. Assalamu alaikum. Sanu da hutawa. Ki haƙuri fa, kina ta jira na tun ɗazu ban zo na same ki ba, wallahi ogani sana aiki. Amma ina aikin hankali na yana nan. Ya ganki da kula.
A bar ƙauna. Gaskiya in ji ina matuƙar son ki wallahi. Ina matuƙar ji da ke dan ban aure ki ba fa akwai matsala.
Aisha Indo, gata ce ke Indo cikin
Allah suka ji wannan ai oga ma ya sa miki albarka ne.
Faruk! Faruk!
Oga,
Wani irin iskanci ne na sa ka aiki ka zauna kana lafiya. Ko dai ita ce Indo.
Tace, ita nake ta baka labari.
To idan ka gama akwai wancan kyaure da za ka karisar. Za ka karisar da shi, in ka gama kuma ka zo ka same ni, akwai kuɗin da zan baka su hit.
Allah ya taimaki oga.
Yawwa.
Allah ya kare
Zan kuma sa ma na mashin sai a wannan ɗin.
Allah ya taimaki
Ki je ki gaida gida.
Allah ya kare girma oga. Eh oga, Allah ta da mutum ne. Kin gan shi nan sai kirki amma bala'i iri.
Ni dai bari in tafi sai in ɓata maka lokaci tunda kana da aiki a gaban ka, gwanda in tafi gida.
Daga zuwan naki har kin gaji da ni.
A'a, ba wai na gaji da kai ba ne, kawai na ga kana da aiki.
Kai. To Indona, ya za a yi, ina matuƙar son ki. I love you.
Ba da matsala, sai mun yi waya.
To ke ma baki faɗa baya. Ah, darwar kalamai kunya kunya.
Mai shirin kula ki sai ya zama gwarzo da kwarjinin gidan ku Aisha Indo, Indo, Aisha Indo, Indo, Aisha Indo.
Sannu. Sannu. Sannu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya biya hajiyata.
Sannu.
Allah ya biya.
Yawwa, jiranka nake dama. Jiranka nake ka zo ka duba abin da aka yi wa ɗan uwanka a cikin garin nan. Wai akan wata banza yarinya wai ita Indo. Ka duba irin abin da aka yi wa yaron nan, za a lahanta min yaro? To dama jiranka nake, idan dai aihuwa za ta min amfani yau in ga rananta, ka je ka ɗauka min fansa akan ɗan nan da suka so su hallaka min shi. So nake a je a ɗauka min fansa.
Ina an gama hajiyata. An gama.
Aihuwa ta min rana yau.
Wannan an gama hajiyata. Wallahi an gama wannan. Kai, umarni zan ba ku. Ba shawara ba. Duk wani mayaƙi da kuka sani a garin nan, wani mafarauci, wani ɗan iska. Ka gane? Duk ku tattaro min su. Akwai wannan yaron Talba. Hajiya, na ɗau alƙawari wallahi yau sai na cire masa kai. Wallahi yau sai mun cire maka kai, ku je ku.
Sa ana ka cika nan.
Ba zai Wannan ta'addancin ba a ɗauka min Ranar aihuwa yau kuwa.
Kar ki damu. Hajiya ta an gama.
Sannu. Sannu. Gaba.
Ke Indo, ɗan tsaya mana.
Ni za ka kalla ka ce in tsaya ɗan rainin hankali?
Ke za ki ce wa ɗan rainin hankali don baki da hankali don uwar ki?
A me yake faruwa? Me yake faruwa?
Ban ne ƙasa ƙasa da
A ya.
Labarin mutum ne taka ne.
Indo, Indo ba. Kai, Ahmed, gaskiya ina son. Wallahi ina matuƙar son yarinyar nan fiye da yadda kake tunani ba. Yanzu haka ma mun je mun yi magana da yayin ta jiya da yadda muka haɗu da shi yake ce ya kamata. Ni har na samu oga na ma na faɗa.
Eh, gaskiya na da kyau, ka san oga akwai mutunci. Na tabbata.
Oga ai ya mun abin da ba zan manta da shi a rayuwar nan ba.
Tun da ka nemi shawara a gare shi, na san zai maka abin da kake so.
Ƙwarai ma.
Abokina, na san kana son Indo. Na Indo ba da kanka a sare. Indo Aisha ba.
Kyautar mota.
Na Indo.
Saboda haka ku fara shiri, shaddodin nan ka ajiye su a ɗinka su gezina gezina da binjima alaji, saboda za ta fashe. Dan so nake ai sati ana shagali.
Tuna tona.
Sa dogon ja sa musu birekan nan ba da kuɗi mu
Na Indo.
Oga ya bar wasu ƙarafuna da saboda
Na Indo.
Ya kamata mu ci akwai wasan Barcelona mun ba.
Allah na Indo. Kuma san wasan zai ba da wuta.
Mun yi da Indo ma na ce mata zan je gidan kallon ball.
Na Indo. Na Indo.
Purchase your tracks today.
Aisha Indo, oh Aisha Indo, oh Aisha Indo, oh Aisha.
Kai Aisha Indo, ga Idi ga Lado, madubi fallasa dodo.
Wallahi Indo, kin san sunan yaron da ya miki rashin kunya?
Lissafa daidai ki ɗauki meta da kimar Aisha Indo.
Me sunansa?
Yayan kina ta kimar ki zahiri da ɓoye.
Ok, Anas ko? A cikin ku akwai wanda ya san sa?
Shi ne ya zamto baba ya share hawaye.
In mun gan shi za mu iya gane.
Gatan ki ne jigo tilo da ya zarce ƙawaye, duk da dai gashi ɗan maye, Talba uban kuraye.
Cikiyarsa in an same sa ku kawo min shi zan kun sai na war balle balle can Allah gida. Satar mutum Indo ko?
Tuni ya amince ya ba da fansar rai don kare martabar Aisha Indo.
Indo, ya gajiya? Suma mai gida. Ga alhamdulillah.
Dama mun yi magana da yayana ne akan cewa idan ka
A haba. To wannan abu ne na farin ciki a gona. Dan yanzu ba zan koma gareji ba ma sai na nemi yara na rarraba musu yan kuɗaɗe. A Allah, kin ga kin sani abin da na jima ina jira ne fa. Kai, na gode ma Allah. To shikenan, ba matsala, insha Allah yanzu in na koma wajen aiki zan samu ogana mu tattauna duk abin da muka tattauna da shi, insha Allah in ya zan faɗa miki. Na gode sosai. A gaishe da su ma.
Eh, Aisha Indo, Indo, Aisha Indo, Indo, Aisha Indo, Indo, Aisha Indo, Indo.
Insha Allah. Sai an jima.
So maso wannan gane ƙoshin wahala ne, Indo.
Yawwa, ka gane Faruk? Dalilin da ya sa na ce ka zo, ka gane Indo tsakanin kai da ita an samu jituwa kuma kuna son juna. Shi ne in ce ta gaya ma ka zo ka same ni.
Wannan gaskiya ne.
Ka zo ka same ni, ka je gida, ka yi magana a iyayenka, idan da gaske kake kawai ka turo a yi magana aure. Shi ne ce amma magana ka zo. Ka gane?
Eh, ƙwarai ma kuwa yaya Talba ta same ni da maganar jiya take faɗa min, na ce to insha Allah zan yi ƙoƙari, shine na ɗauko abokina muka zo.
Aha.
Shine yanzu in ji me tsare-tsaren da za a yi ko me ya kamata a yi.
Yawwa, kawai ka je ka yi magana a iyayenka in da su zo ka gaya mun. Zan je za mu shirya mu karɓe su.
To ba da
Insha Allah.
insha Allah zan yi ƙoƙarin haka. Duk sanda suka shirya kawai amma magana ke.
A'a. A'a, dar.
To ya Talba, na gode.
A'a. A'a, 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 Allah ya Amin, amin.
Za mu wuce. Allah ya gyara mana. To, idan muka sai an jima.
Yawwa. Allah ya biya hajiya.
Kai Goje, tsaya. Ya ban ji wani labari ba ne na daban.
Hajiya, wallahi yaron nan kama aljani, wallahi hajiya, lungu da sako wallahi muna duba, wallahi hajiya ba mu same shi ba.
Yanzu har yanzu a yi ma wannan ƙanin naka irin wannan cin zarafi da sare-sare, har yanzu ka gagara ɗaukan mataki.
Wallahi hajiya ba haka ba ne. Duk wani dan iska dan sa ya nema mun yaron nan, wallahi hajiya na san.
Kai da Allah da jiya ma na gan shi da na fita.
Wallahi hajiya har lungun kwararan wallahi bayan kwararan nan wallahi hajiya.
Jiya ma na gan shi da na fita, ka ce baka gan shi ba. A aikin banza sai dai in ji labarin kun yi sare-sare ta can, kun yi sare-sare. An taɓa ƙaninka, ba za ka je ka ɗauka masa fansa ba? Eh? Ba za ka je ka ɗauka masa fansa ba, ka tsaya wani kame-kame?
Wallahi hajiya kar ki damu, wallahi za mu ɗau mataki a kansa.
Sa'an ɗan uwan naka ka gagara zuwa ka ɗauka masa mataki, ka gagara zuwa ka ɗauka masa fansa. Yau da ni ne da ka ga da na su da yadda zan yi, da ka ga yadda zan je in.
Hajiya kar ki damu dai, wallahi hajiya mun haɗu, wallahi ba zai ji daɗi ba.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Na
Allah ya biya, Allah ya biya mama.
To ba damuwa, sai kin aiko.
A shi waya ma take. Allah sarki.
Ina jira. Da albarka.
Eh, Allah ya biya mama.
Daga ina kake?
In baya nake da yara na muka zo wallahi. Suna waje ma suna jira na.
To sani da albarka. Ya yi gajiya.
Ya kalau mama.
Allah ka ci yaushe baka yi wanka ba dai kwana da yawa da albarka kai wanka mana dan albarka.
Mama. Mama ke da Allah ya biya mama. Kullum sai ki ce mutum wanka wanka ya ce dan kwado.
Wallahi dan albarka.
Kullum mutum wanka wanka.
Ai wannan kana yi zaka ji sanyi a ranka dan albarka.
Ba komai ni dan yi jibi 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 dan yi wanka.
To jibi juma'a.
Jibi juma'a ba?
Kuma kai wanka sai masallaci.
Dan yi wanka dan yi wanka jibi jibi.
Na sa kayan sallah da kika ɗinka mu.
Yana nan ɗan albarka.
Dan sa shi dan
Sai ka sa abin ka ɗan albarka, Allah da ya maka albarka.
A amin, Allah Wallahi.
To ya gajiya ya jama'a
Wata magana ne na zo da ita dama.
To da albarka.
Wannan yaro Faruku da yake zuwa gun Indo. Yawwa. Na kira shi mun fahimci juna ne da shi, na mara magana, na ce mar idan da gaske ke son ta, kawai turo iyayensa. Kawai zai zo su yi magana ko.
To ɗan albarka. Ba damuwa. To ɗan albarka, amma dai ka da hankali shi na.
A'a ba ma yaro iya da sana'arsa. Iya ɗan gareji yaro. Kawai na ce mar dai in dai za su zo yin magana zan je samu kawai kawai. Kawai ya samu kawai sai a magana aure kawai.
To amma dan Allah da zo ɗan albarka ka canza rigar ka da ƙaura ina ɗan albarka kai wanka ka sa tamfar ka dan Allah.
Idan ba ni akwai wanda kika ɗinka wa sallah ko?
Yi wallahi, to ai baka taɓa sa ta ba.
Dan sa, dan sa.
Dan Allah ka sa.
Dan sa, dan sa. Ni ma dan
Eh mana kai ma za ka fito uba amarya yayan amarya. Allah ne maka albarka, Allah shiryar mun da kai.
Wadin da yara na suna wani jira jira.
To shikenan da albarka, Allah ya tsare.
In yayi magana.
To To shikenan da albarka, sai ka dawo.
Dan ga. Ba na ko dan dawo.
Sai ka dawo da albarka.
Allah ya ya.
Ba ka da matsala da
Na yo gaman soyayya idan da raina shirya.
Inna lillahi.
Ke ina wannan yayan naki ƙauren matan yake?
Ya tafi koyon sanda.
Ke ki yi magana kina faɗan bakar magana mai gida an ciccika miki kuka.
Ana magana da oganka kai kuma waye saka a ciki?
Indo Aisha, Indo Aisha, Indo Aisha, Indo jinin jikina ke ce.
Kin ci sa'a ba na dukan mata. Kai, wannan ɗin waye?
Wannan saurayin na ta fara.
Ok, akan wannan faru ne da wannan yayan nata ya masa wannan dukan? Kamo mishi.
Gaskiya siya mai zuwa abin da ya rage illa magana kawai in turo magabata ai magana auren mu.
Gashi kuwa kaga wani sati za a yi auren Faruk da Aisha Indo.
Allah ko? To babu damuwa, insha Allah ni ma in je gida zan yi magana ko a turo kan mu a zuwa magana auren mu.
Shikenan.
Yanzu kan na ɓata lokaci a nan kasancewar ana jira na. Bari na tashi in je in yi so za mu yi magana daga baya.
Shikenan, ba damuwa, Allah ya kai ka gida lafiya kuma ya damun da kai lafiya.
Amin Sumayya.
Na gode, sai mun yi waya.
Purchase your tracks today.
Aisha Indo, oh Aisha Indo, oh Aisha Indo, oh Aisha.
Kai kaga Goje?
Goje? Wallahi ban gaishe.
Kai lalla ba magana ake ba ba. Ka hura murya.
Wallahi ban gaishe ba.
Ba gaishe ba.
Wannan fitowa ta daga gida wallahi. Shi ne Goje ina shi ina ta ruwa annan masifa. Yawan Goje suka haɗu da annan irin bala'in da za a wa'annan da neman rigima. Allah shi kyauta. Wannan masifa da bai take ba.
Kai, ya da kake nan ka ga talba ne?
Talba?
Eh.
Wala talba.
Kai ana ma magana ka buɗe baki.
Yanzu nan yayi nan, yanzu yanzu ne nan yana neman ka. Ya ce wallahi idan sa idan ka sai ya ga bayan ka, wai ya cire maka. Yanzu yanzu na fa yayi nan wajen.
Shi ya faɗa ba haka?
Shi ya faɗa, ba ni na faɗa, shi ya faɗa. Shi ya faɗa.
Shi ne ya faɗa?
Shi ya faɗa. Rigima ba za ta kama ba.
Yes, sir. Assalamu alaikum.
Jin da ga dama fitowa.
Wallahi oga, na dan biya ta gidan Salba ne, to akai magana da nake ta so ne, shi yasa ma yanzu.
Magana ce mai muhimmanci.
A mai muhimmanci.
Shikenan, to kuma na abin zama sai mu. Yawa, ina jin ka, me yake tafe da kai?
To oga, abin da yake tafe da ni dai kai ka sani. Zancen gizo baya wuce na koki.
Ya haka ne.
Magana ce na zo da ita akan Aisha. Na je gidansu jiya da daddare, muka haɗu da Talba yayanta, yake cewa in dai har da gaske santa in ke da aure, ya kamata in turo magabata. To shi ne ce wannan maganar kai ya kamata na fara faɗa saboda kamun gata a rayuwa.
Ka yi tunani mai kyau.
Wallahi.
Kuma dama shi magana ta aure don wani zuwan ku shira ku tafi ba shine magana ba. Sai an haɗu manya da manya, gemu da gemu, an yi magana.
Wannan gaskiya ne.
Insha Allah za a je a yi magana. Sun baka lokacin da zaka je ko dai sun ce kowane lokaci za a iya zuwa?
Eh to, sun ce min dai kawai na faɗa wa manya na duk lokacin da suka shirya su a shirye suke.
To shikenan, yanzu ka sanarwa da ita Aisha naka, ka gaya mata cewa gobe da yamma za mu zo.
To.
Zan biya ta gun babanka da kuma babanka, sai mu tafi gaba ɗaya.
To.
Insha Allah kar ka ji komai.
To ga, na gode. Na gode oga, Allah ya ƙara Allah ya bar zumunci.
Ba damuwa. Amin ya Allah. Ga aikin da na fara kuma shi ka karasar.
A to shikenan.
Tunda ka zo ka.
Ba matsala.
Eh, bari in zan zaka.
A da lafiya.
To Siyama, ina kuma baki haƙuri akan abin da na miki a baya, dan na fahimci irin ƙaunar da kike mun.
To Allah na gode maka da ka sa wanda nake ƙauna ya gane irin son da nake mai. Bullet, ina son ka sosai.
Allah Siyama. Masha Allah.
To ka kula min da kanka.
Insha Allah. Yar ciyawa na.
Eh, Aisha Indo, Indo, Aisha Indo, Indo, Aisha Indo, Indo, Aisha Indo, Indo. So maso wannan gane ƙoshin wahala ne, Indo. Wani ya
Kai Talba, ya za a yi kawai ka sa yaran ka siyo ƙarina wannan annabi eh?
Na ji an ce kana nema na mene? Na ji an ce kana nema na mene ba za mu.
To kai Talba, ya za a yi haka? Kawai ka sa yaran ka sun wa ƙanina wani annakumin eya.
Ka gane kanin naka ne ya mari kanwata ko kafin da an kare yara suka bar balle balle ce sa, amma da ake yi a haƙuri.
To kai mun da haka, tunda muna tare muna dan haɗuwa a wajen job, ai sai kai mun magana a ja masa kunne.
A da ake Da ake.
Ka gane?
Ana tare.
Yes.
Da ake yi a haƙuri, a da wuce za a ƙara wa insha Allah.
Daina irin
Ake yi. Insha Allah ya fi juna kawai.
Ki so mai san ki Aisha a rayuwa, ki yarda cewa Allah ke cire damuwa. Shine mai wahadaniya marar misaltuwa, shine ke sanya
A angon Siyama.
Angon Indo.
Nake Aisha, ya gari, ya kiya?
Ya garin?
Lafiya kalau wallahi.
Indo, kin ga mutumin nan?
Na gaishe. Dama ashe kai kana da budurwa kake ta fama.
Wallahi fa na gaya miki Indo, gashi ya fa dai tunda Faruk ya zo da nemo aji yanzu na shirya.
Ka mutumi na kun dace ba.
Allah kai ma kun dace ai.
Ah.
Wai yaushe ne auren?
Wallahi very soon kuma za mu aiko muku aiki.
Ba damuwa to.
Don muna daga cikin manyan baki.
Allah.
Ba
Auren ku za mu sha biki.
Angon si.
Eh, angon Indo.
Insha Allah za
Ya ta ina fa?
Wala mun dan je nan ne na raka Siyama.
Wala ni ma kaga na raka Indo ne ta je ta gaishe da antinta.
Okay, ba matsala.
Angon si.
Angon Indo.
Na gode.
Allah kai mu biki.
Allah kai To Siyama, mun gode.
Mu sha biki.
Ki yarda cewa Allah ke cire damuwa, shine mai wahadaniya marar misaltuwa, shine ke sanya so a cikin zuciya.
Indo, Aisha Indo, Indo, Aisha Indo, Indo, Aisha Indo.
To alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana ranar auren Indo da ke da Faru.
Amin Talba ɗan albarka, Allah ya maka albarka. Amin amin. Na gode da wannan ƙoƙari da kamun har na samu Indo a matsayin mata ta ban taɓa manta da. Ina matuƙar godiya Hajiya, Allah ya saka.
To ni dai yanzu abin da zan ce, gane Indo amana a gare ku. Aisha autata ce. Kuma ni duk abin da zai kawo wani miskila da ɓacin rai, abin da ya faru daga baya riga ya faru. To ba na son wani tashin tashi ne, ka riƙe min ƴata amana, ita ce autana. Allah ya ba ku zaman lafiya. Aisha, ki bi mijinki Indo, bari na bari, ki na yi, ki bi shi sau da ƙafa, ki yi mishi biyayya. Kai kuma ga ƴata nan amana.
To Hajiya, ina godiya sosai sosai, Allah ya saka da alkhairi da bani Indo da kuka yi a matsayin mata, kuma insha Allah zan iya ƙoƙari na ga na kyautata mata. A Malam Talba, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Na gode sosai sosai.
To Talba, ka gani dai gashi yanzu abokinka ne, sirikinka ne, kan na ji kan na gani.
Insha Allah.
A zauna lafiya.
Insha Allah.
Abin da ya wuce ya wuce.
Insha Allah mama.
Yanzu a zauna lafiya.
Insha Allah mama.
To Talba, Allah ya albarka.
To Hajiya, na gode, ni yanzu zan wuce. Sai mun sake dawowa insha Allah. Indo, mu je.
To mama, za mu tafi. Mun gode, Allah ya saka.
Amin amin. Allah ya kiyaye. To Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye hanya.
Yawa Malam Talba.
Yawa.
Ci gaba da tafiya.
Mama wallahi.
Ka ma ci abinci ko Talba?
Yunwa nake ji.
Ina kuma yanzu.
Allah, ina nan ina jangula mana zanne da yara ne.
To tun daga can kun kai wurin ba ka nemo ka sha.
Ah, Allah ya biya, Allah ya biya mama, Allah ya biya mama. Wallahi mama.
Allah shirye ka.
Amin amin mama.
Shirye ka.
Amin mama. Ba wani ba.
To jama'a, a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Kamfanin da ya saba kawo muku fim ya ƙara zage dantse don ƙara kawo muku ne sabon shiri mai suna Ƙanwata Ce.
Ƙanwata Ce.
Wai me ya faru ne? Ƙawata, me ya faru?
Babu komai.
Kago soyayya shi ya sa miki ba jayayya, wani ya so wani akan wani, wani ya ɗauki.
Yaya, daman kana nan?
Ina nan ƙanwata.
Ce ba laifina ba ne ƙanwa.
Ya ka hana miki magana.
Ƙanwata Ce.
Shashancin banza kenan. Ta gudu. Ina ɗaukan maƙudan kuɗaɗe ina baka, amma kamo mace gagare ka. Wani irin sakaci ne da haukar banza. To na rantse da Allah, na rantse da manzan Allah, daga nan zuwa jibi in ba a kawo yarinyar nan ba, wallahi za ka yi ta rayuwarka.
Ƙanwata Ce. Ƙanwata Ce ya sami ingantaccen aiki daga gurin hazikan ma'aikata. Producer Awwal Escort ya samu nutsuwa da fasaha ta zamani daga gurin haziƙin daraktan nan wato Abbatu Boys. Shine ya baje hajarsa ganin ya kawo muku abin da zai faranta muku rai kuma ya sa ku nishaɗi. Fim ne wanda ya ƙunshi abubuwa da dama kamar soyayya, yaudara, cin amana, zamantakewa da sauransu. Ku dai daɗin abun sai kun gani. Fim ne ya samu haɗin gwiwa da ƙoƙari da hazaƙa ta wajen kamfanoni ƙwaya biyu, Escopin Production Potiskum da Galaxy Global Film da ke garin Potiskum. Sabon fim mai suna Ƙanwata Ce. Ƙanwata Ce.
Haƙuri silar ɗaukaka ce, yi nazari ban so kaman.
Ashe ni da nake mahaifinka ba zan ma magana ka ji ba, ka mai da ni wani sha-sha-sha. Rufe baki da Allah ka wani hakurin mai zuwa ka ga.
A rabu da shi, ai mai addu'a.
Mai haƙuri shi ke dafa dutse sha romo, kai haƙuri nan gaba Kwarai za ka sha kindirmo.
Masoyiyata ce, masoyiyata ce, ƙauna, ƙauna. Masoyiyata ke na zaɓa, ki zo ki ban so kaɗan na kurba, ke na karɓa sannan.
Wata rana zama
Harkar waƙan nan ba za ka bari ba ko? Ki gani nan, Adam A Zango, Hamisu Breaker, Ado Gwanja, tun da kika ji wannan kalaman, wai ba shi ne yake cewa wai mata sun ta wai sama mata, kuma har yanzu ba su yi kasan ba.
Karkai kuka, silar ɗaukaka ce.
Sa'idawa, Sa'idawa, eh, Sa'idawa, D.O.D, O D.O.D ne, O.D, haka ne. Sa'idawa ƙarya kuke, Sa'idawa ƙarya kuke, Sa'idawa ƙarya kuke, ƙarya kuke.
Wayannan takardun na kawo maka.
Amma ba za ka duba wannan maraicin ta ba.
Ina so da yanda za a yi. Dan Allah ka taimaka.
Ya kowa san san da Ilham take ma Safwan. So kake wannan yarinya ta shiga wani hali?
Yanzu allo ne a hannunki.
Ba dai ta mutu ba.
Kuma san me kika rubuta?
Amma ba za ka duba wannan lamarin ba.
Kuma san yaya zaki ki wanke.
Na san kai kaɗai ne za ka min abin da nake so domin na san yadda kake son 'yan mata.
Babu abin da zaki faɗa domin ki kare kanki, Laila.
Fatan nasara.
Me zaki gaya mun?
Tare da samo maka wasu bayanan a kanta.
Na rantsi da Allah da abin da ya sa take sani ke ma wallahi idan ta mutu ke ma sai na kashe.
Zan yi wa daɗi magana.
A haka yake tunanin zaki samu biyan buƙata?
Mahaukaci ina ce ke an gaya miki mutum dabba ne.
Ya kake ɗaga hankalinka akan wannan magana?
Kina ji na ko? Ki taka a dakata.
Yusra Smart Services Limited, common with the tragic melodrama title, Nafisa, Nafisa.
Waye mata allura kuma ka gaya mu? Matar da za ku allura kuma?
To kowaye sai an nemo shi. Ba na kike faɗan irin wa'annan maganganun akan Nafisa?
Na san aikin da na sa ka ba lallai ka mun ba, shi yasa na ce bari in ɗau mataki da kaina.
Mashin an kasa samun tsayayye.
Yayin da zan mallaki Abubakar a hannuna, kin ga kwasai yadda na yi da shi.
Kin ɗauka mami ba za ta gaya min ba ne?
Story screenplay, Yusra Shua, honesty is the best policy. Betrayal, conflict, sabotage, and negligences.
Idan na ƙara zuwa gidan nan, ka jawo yaron nan kunne. In ya ƙara cewa in je in gaida amarya, da shi da amaryar sai na niƙa su.
Ba da wannan matsiyaciyar
Ke a ƙaƙaba min ke bana ƙaunar ki kuma sannan ki mare.
Ba zan mare ka ba, baka ga me ka mun ba.
Domin duk abin da haƙuri bai baka ba, rashin sa bai baka.
Nafisa, Nafisa.
Inda Abubakar ne.
Ko so kuke kawai na mutu ma kowa ya a cikin gidan nan ne wani.
Ba na buƙatar.
Kin fi so ki zauna a gidan babanki.
Nafisa! Na tsane ki Ilham.
Ko da wani kaji zai faɗa mata wannan kalmar sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Dalar
Produced by Yusra Shua, find out in Nafisa, and directed by Kamal Mijinyawa.
Kowace irin wuta ce in daddatsa ni za a yi, sai na nema wa ɗanka farin ciki.
Kar ku je ku kashe wa yau Allah auren.
Me kike tunanin yan cikin gidan nan za su ce?
Kowa ya san abin da yake faruwa.
Nafisa,
Son ka jigo ne da ya ratsa sassan jikina.
Soyayyarki ta gama cika a ko'ina a zuciyata.
Rashinka a rayuwata babbar masifa ce.
Kin yayyafa wa zuciyata ruwan soyayyarki, kamar yadda ruwan damuna yake sauka da wadatacciyar ni'ima ga dukkanin tsirrai.
Haƙƙina ne na baka dukkanin cikakkiyar kulawa, na kula da kai sannan kuma na tarere ka.
Ina son ka kuma zan iya rayuwa da kai a kowane irin yanayi.
Idan kaga kare yana sunsunan takalmi ɗauka zai. Maso ɗan tsuntsu shine yake bin sa da jifa.
Ita inda aka hauta nan ake sauka.
Gishiri da sukari suna kama da juna, amma ɗanɗanonsu a baki ba iri ɗaya ba ne ba.
To amma in ban da karan bani, me ya kai akuya gaishe da kura haramunta?
Aure lokaci ne, ni ma nawa yana zuwa, kawai ku bar ni. Kun ishe ni da tambaya, nufi na Allah ne, in ya zo a yanzu ma.
Za a ɗaura.
Kai ne kake da wani sirri wanda ba ka son kowa ya sani, sai maƙiyinka yana bibiyar ka, yana so ya ga ya rusa ka. In kai ne ya zaka ji?
Dole ne in nemo su ko ta halin kaka.
Ka san addini ya ce wala tajajjasu.
Wala tajassasu ake cewa.
Ina yarinya?
A kashe ta.
Wace ce? Wace ce?
Akan na rasa ka na gummace na kashe ka, in ya so ni ma na kashe kaina.
Wace ce? Wace ce? Wace ce?
Hello, assalamu alaikum al'umma maza da mata, sunana Bello Fresh dan mama.
Sunana Muhammad Awwal wanda aka fi sani da Austin ne.
Sunana Maryam Abdul.
Ni ne darakta kuma edita na wannan waƙoƙi.
Ina mai farin cikin sanar da ku tare da tallata muku sabon kundin waƙoƙi na wanda zan sake bidiyo and audio.
Ina farin cikin tallata muku sababbin bidiyon waƙoƙinmu.
Waƙa ta farko ita ce Kyakkyawar Zuciya. Kyakkyawar zuciyar ki ce
ta bayyana halin ki, sahibana yadda da ke, ke ma yadda da ni.
Kyakkyawar zuciyar ka ce ta sani nake son ka, kana raina da na yarda da kai.
Kyakkyawar zuciyar ki ce ta sani nake son ki, ko ina in za ki je zana raka ki a
The second one shine
Na ƙosa.
Ni na ce sai kai, za na so kai ma ka ce sai dai ni.
Na ƙosa, baby na ƙosa, ni fa na ƙosa ga ranar auren mu da ke. Yaushe ne, yaushe ne, yaushe ne auren mu? Yaushe ne, yaushe ne, yaushe ne auren mu?
Na ƙosa, baby na ƙosa.
Na ƙosa, baby na saba da ke.
Ni ma na saba da kai.
Alkawar daure ki riƙe.
Na baka nawa karke.
Tarko za mu tsallake.
Makiya za su farrake.
Daga ranar an bani ke.
Ni ma za a bani kai.
Ai na fi ki kosawa.
Na fi ka kosa.
Za ku iya samun waƙoƙina a duk wani kafan sada zumunta da kuke iya sauraron waƙa. Za ku iya samun waƙoƙina, audio na, sannan za ku iya sauke bidiyon waƙoƙina a YouTube channel ɗina mai suna Bello Fresh.
Wayyo, kada ku bari a baku labari. Ku garzaya YouTube channel ɗinmu mai suna Bello Fresh.
A garzaya a yi mana subscribing sannan a danna mana ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryen
Da zaran na saki, Bello Fresh naku ne, ni naku ne, ina alfahari da ku.
Bello Fresh naku ne, yana farin ciki da ku masoyansa domin sai da ku zai samu abin da yake so. Mun gode.
Wani abu ma sai kun kalla. Mun gode, mun gode.
Kyakkyawar zuciyar ka ce ta sani nake son ka, kana raina da na yarda da kai.
Zuciya jigo ce ta musamman ga masoya.
Soyayya kalma ce ta musamman ga zuciya.
Kula da ke aiki ne a gare ni guda ɗaya.
Ka ɗauke ni muje soyayya mu zagaya.
Alaikum.
Wa alaikum. Welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online idan ka shiga rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa yadda ka ɗaga darajar wannan cibiya mai albarka ta Alhikima ta shahara a faɗin duniya a ɓangaren ba da magani na gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki, muna ƙara godiya a gare ka. Ni Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar Alhikima, ina sanar da ku al'ummar birnin Maiduguri, ni da kaina zan kawo ziyara ta ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima a ranar 1 ga watan 2 na shekara ta 2024, na zan yi tsawon kwana 10 cif-cif a garin Maiduguri, inda zan kai har ranar 10 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki da izinin Allah. Ina ƙara miƙa godiya ga mai martaba Shehun Borno, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da al'ummar jihar Kaduna, idan na baro Maiduguri zan zo Kaduna a ranar 15 ga watan 2 na shekara ta 2024, inda zan yi kwana 7 har zuwa ranar 22 ga watan 2. A Kaduna za a same mu a Tudun Wada kusa da kasuwar Bacci. Ni Abdullahi Alhikima daga garin Kaduna zan tafi jihar Adamawa cikin garin Jimeta, inda zan zo nan Jambutu Bypass kusa da Enduram, ofis ɗin cibiyar Alhikima. Zan zo Adamawa ranar 25 ga watan 2, inda zan yi aiki na kwana 5 har zuwa ranar 29 ga watan 2. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da ku wannan cibiya mai albarka tana murna da kuma biki na cikar ta shekara 10 cif cif da kafuwa. Muna ƙara godiya a gare ku, muna ƙara yabo da jinjina ga shugaba jagora Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tashe mu a tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina Creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufai.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Ummi Karama. Albishir na zo muku da shi, ku ce mun goro. Katafaren shago abin tunƙaho ga mata. FUF wato Farida U Fabrics and More Limited.
Sun kawo muku kala-kalan kayayyaki na sawa na mata domin sauƙaƙa mana fita ƙasashen ƙetare kamar su
Luxury lace, printed lace, lafaya lace, FUF batik, Malaysian and Indian batik, patchwork lace, FUF cape, mayafai har da voile, embellish wax da jacquard voile, couscous lace, embroidery atamfa. Akan iya samun waɗannan kayan a adireshi kamar haka. Number 21, Rijiyar Zaki, Ado Bayero Street.
Muna muku ashobe service, ma'ana kayayyakin anko na bukukkuna ga masu buƙata. Ga mai buƙatar siya ɗaɗɗaya ko sari, kayayyakinmu za su iya isowa gare ka a duk inda kake. Ko kuma ga nambar WhatsApp ɗinmu ga mai buƙatar oda, ko a tuntuɓe mu ta Instagram ɗinmu @FaridaUFabrics and More Limited. Mace sai da kwalliya, daidai da zamani.
Barkanmu da warhaka. Ni ce taku Fatima Hussein, wato Maryam, a cikin shirin Labarina. Ina gabatar muku da turaren Labarina tare da hodarsa.
Kamshi duniya ne, kamshi daraja ne, kamshi sunna ne.
Nakan fesa turaren Labarina a yayin da zan fita ko kuma zaman gida. Haka zalika nakan shafa fodar Labarina kamar yadda ku gani a yanzu, ko ma ku shafa.
Da wannan muke gabatar muku da sabon turarenmu mai sunan turaren Labari Na da kuma hodar Labari Na. Ku da kawai kai tsaye ku tuntuɓi Abdulmalik akan wannan lambobin waya kamar haka, ko kuma kai tsaye ku garzaya gundilolinmu da ke kasuwar Sabon Gari wajen Alhaji Ubaidu da Ƙayyawa, rumfa mai lamba L46, ko kuma Alhaji Iliya Ɗan Amar, rumfa mai lamba L64. A kasuwar Ƙofar Wambai kuma sai a nemi Alhassan Abdullahi, layin Suleiman Babba. Sabon turaren.